Annabi. Sanda kake ƙoƙarin ture abin cewa wannan abin fa bai da alaƙa da annabi, shi kuma mutum sai ƙoƙarin nuna wa duniya cewa a tafau Allah ya kashe shi, annabi ake ƙi, shi yasa ake ƙin wannan abu. Yanzu cikin waɗannan rigingimun da suka taso kwanan nan ake ta yin su, na ce kafin waɗannan rigingimun su taso a ce Malam Lawan ya faɗi kaza, ya ce kaza. Na ce akwai wani daga cikinsu wannan ƙarare ya fito ya ce ka je a yanayin da ake ciki a ƙwanƙwasa wa sharifi ƙofa ya fito a bashi shinkafa kamar annabi ne fito ya karɓa ba. Kuma wai abin mamaki, wai sai na gan shi yana daga cikin waɗanda wai suke bari ga murya sana.
Kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, annabi Muhammad ka kai wannan shinkafa.
Kun ji, bari su buɗe zancen kawai. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka kai wa sharifi, manzan Allah ka kai wa shinkafa. Amma ba gurin 'yan ɗariƙa wannan fa ba fa cin mutuncin annabi ba. Kuma wai abin mamaki, wai sai na gan cikin masu ɗaga bana ko tuta ne, wayan cin mutuncin annabi kare shi zai. Kuma da yana maganan wani a ciki sai yake cewa wanda ma bai yarda da wannan ba ubansa. Wai wannan maganar ma da aka faɗa cewa in dai mutum yayi da awar sharifi, eh, wai in baka ta ka kai mai shinkafa ya fito ya karɓa kamar annabi ne ya fito ya karɓi shinkafar, wanda ma bai yarda da wannan ba ubansa. Eh, bari ka ji.
Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya da sharifai suke cikin bala'i, ka je ka ƙwanƙwasa ƙofa sharifi ya karɓa, kamar ka ƙwanƙwasa gidan annabi ne annabi ya fito ya karɓa. Duk malamai sun cuta al'umma, Allah ya isa. Malamai Allah
Ya buɗe ɗakin Ka'aba, ya ce wannan makullin su karɓa zai dawwama a gurinsu. Annabi ya ce ba wanda zai karɓi wannan makullin a gurinku sai azzalimi. Har yanzu da nake maka magana, eh eh alkana da wayoyi a gabanka, ya kamata da an fara karatu ka amfani da wata wayanka da sautin nayi. A da ka saurara za ka iya ganewa a cikin minti ɗaya cewa sautin yana yi ko baya yi. Yana yi abu. Wannan zuwan da na yi, kaga bincike ya tabbatar da cewa wannan Banu Shaiba ɗin da annabi ya ce ba wanda zai kalli wannan makullin a gurin ku sai azzalimi.
Waccan zuri'ar ta farko har zuwa yanzu fa su suke riƙe da makullin ɗakin Ka'aba fa. Har yanzu. Tunda annabi ya ce ba wanda zai karɓi wannan makullin a gurin ku sai azzalimi. Wala har yanzu a Saudiya daga jikoki zuwa jikoki zuwa jikoki har yanzu wannan kabilar ita take riƙe da makullin ɗakin Ka'aba. Kaga a gwamnatance a tsarin ƙasa ta fuskar nasaba an san su. To haka waɗanda suke da alaƙa da nasaba da gidan manzon Allah, nasaba ta gaskiya, wallahi an san su. Kuma ni na ga wasu daga ciki da idona, wasu ma mun yi sallah da su a masallaci ɗaya. Sharifan ne na gaskiya, rasamiyan a gwamnati tana sane da su waɗannan cewa jikokin annabi ne, suna da albashi tsaye a tsarin gwamnatin ƙasar. Da ka ga sun shigo masallaci an yi sallah tare da su, su gama abin da suke, kowa ya kama gaban shi, ba wanda ya mayar da su a matsayin ababen bauta. Da neman dina aka gansu a faɗa ya musu sujjada, ai ga jikokin annabi. Sai nan kamar yadda wancan ya faɗa, wannan shegantakar ta ganin annabi zaka ga ko a Makka da Madina ba a yin ta sai a Najeriya. Duk wanda ya motsa ya motsa ya motsa sai ya ce kawai yayi mafarkin, ba yayi mafarki ba, annabi ya zo gurin shi gaba da gaba sun haɗu. Haka ake wannan shigantakar a ƙasar nan, abin da ake yi kenan. To kun ga yanzu yadda wannan ya faɗa, ka zo ka ce wai idan aka ja ka kai wa mutum mudun shinkafa ya fito ya karɓa, wai annabi ne ya fito ya karɓa. Kuma wai sai na ga mai wannan magana fa wai yana cikin masu daga kwali, wai an ci mutuncin annabi saboda kawai shigantakar da ake. To sai ga tawaga ta su wai sharifai ne a Kano, wasu ma sun je sun kai korafi wai an taɓa kakansu. Kaga yanzu magana ta tashi ba ma rigima ba ce ta addini, magana ce ta cewa an taɓa wa, an taɓa ainihin wato kakansu. Magana ce ta nasaba yanzu ake, ba magana ta addini yanzu ake ba, haka suke faɗa. To sai abubuwa sai zamanto suna ɗaukan wani yanayi wanda sai a hankali. To a ƙarƙashin wannan ne dama mu muna karatu kan wannan aƙidar. To akwai bambanci tsakanin karatu da hayaniya. Su mutane hayaniya suke so a ta yi. Mu kuma dama saboda muna so a gane munin aƙidar, shi yasa muka ɗauko littafi muke kawa tiryan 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 don a gane munin wannan aƙidar. To za mu ba da misali daga cikin misalai. Kai har al'amari sai da ya kai hatta 'yan shi'a ma sai da na gansu, wai su ma sun yi tawaga sun ji wai don a yi wa Malam Abdul Jabbar adalci kuma a tabbatar da cewa wannan wanda ya taɓa annabi an ɗauki matakin a kan shi. Bari ku ji kaɗan, ina rantse muku da Allah ko wanda in ana maganar annabi na ji sun sa baki mamaki ma nake yi. Yanzu na ba da misali na ce Makka da Madina wanda nan ne wahayi ya sauka. Annabi ya ƙare rayuwarsa. Eh? Yanzu da za a ce yanzu a ɗauko malaman da ke rayuwa a Makka da Madina a matsayin nan ne mahbatul wahayi. A ce to a kawo su Najeriya a yi muƙabaloli tsakanin ahli sunna da 'yan bid'a, su ba gwamnati a rubuce cewa aƙida kaza ita ce daidai, su ya kamata su gaba da karantar da mutane, aƙida kaza ba daidai ba ne. Dala 'yan bid'an Najeriya kuna ganin za su yadda? Za su yadda? Ba za su yadda ba. Bari ku ji kaɗan daga cikin aƙidun waɗannan mutanen, wayannan 'yan shi'an, kafin in dawo kan 'yan ƙalaƙatu in haɗa da wasu abubuwa. Yanzu wannan ɗaya daga cikin.
Ina gaya maka ina cikin masu la'ana Abubakar da Umar ba a sallah na da duk motsi na ko bukatu gare ni ga Allah ta tsoke sai in ci ne ma Abubakar da Umar dan in samu fatahi ga Allah. Ni ina cikin masu yi, ban gaya maka ba. Haka nake bautan Allah kuma haka nake so in haɗu da Allah ina la'anan su.
To yanzu malam.
Hadhihi hiya shi'a. Kun ji yana cikin masu, na rantse da girman Allah babu wani ɗan shi'a wanda ba wannan bace aqidarsa.
Wanda kaga bai faɗi wannan ba sai dai taƙiya da munafunci ta hana shi faɗa. Barin dawo da shi farko ku ji.
Ina gaya maka ina cikin masu la'ana Abubakar da Umar ba a sallah na da duk motsi na ko bukatu gare ni ga Allah ta tsoke sai in tsine ma Abubakar da Umar dan in samu fada'i ga Allah. Ni ina cikin masu yi, ban gaya maka ba. Haka nake bautan Allah kuma haka nake so in haɗu da Allah ina la'anan su.
Kun ji mutanen da suke kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake da alaka da aljanna a duniya, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ga annabi, ga Abubakar, ga Umar a baya. Da kun ji ya ce wai yana neman buƙatar sa ne zuwa ga Allah ta hanyar la'antar mutanen da ke kwance tare da manzon Allah. Wai kuma wai masu wannan aƙidan ne, wai su ne kuma za ka gan su wai haddasu wai an taɓa janabin annabi, wai sun tafi ba annabi kariya. To bari zan zo za ka yi magana akan ɗaya.
To yanzu malam, tambaya ta ta huɗu.
Ina jin ka.
Su fa sahabban nan batun a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar musu da an ba su certificate na aljanna da ake su.
Gwada ne.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gwada mini certificate ɗin, ba ni certificate ɗin, gwada, daga min.
Wannan certificate da annabi ya ba su.
Daga mini certificate ɗin in gani, daga mini shi in gan shi, ban gan shi ba ni, daga mini shi.
Aya ce guda wacce ake ciki wanda aka ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Ya zaka da wannan aya da take cikin Alkur'ani?
Fasara in jiya.
Su yarda ne kuma Allah ya yarda da su.
A'a ba, kace radiyallahu anhum.
Wa radu anhu.
Wa?
Wa radu anhum.
Waraduhu ko warad eh? Ka san a ɗan uwana ba ni kake magana da kai ba.
Na sani ai.
To tun da haka ne ya kamata abin ya fitowa da domin iyaye da kai tambaya iyaye da zani baka ansa yadda ka karanta ka ne za.
Da labarin tambaye ku, duk ƙasar nan waye zai iya kawo mana kaset awa ɗaya da wani ɗan shi'a ya taɓa yi don ya faɗi tarihin sai na Abubakar da alherinsa da gudunmuwar da ya ba musulunci? Duk ƙasar nan waye zai kawo mana kaset awa ɗaya da wani ɗan shi'a ya taɓa yi awa ɗaya don ya ba da tarihin sai na Umar da alherinsa da gudunmuwar da ya ba musulunci? Duk ƙasar nan waye zai iya kawo mana kaset awa ɗaya da wani ɗan shi'a ya taɓa yi don ya faɗi tarihin sai na Usman da gudunmawar da ya ba musulunci? To ka dawo kan Nana Aisha da Hafsa, ba su da wannan fa. Bishe yasa masu ɗauko da gingimin cewa wai a zo a haɗa kai, in za a haɗa kai akan maslahar ƙasa ne ma da ya fi. Ita maganan haɗa kai akan ƙasa, ko wanda ba musulmi ba ana haɗa kai da shi. Wani bala'i ya taso ma ƙasa, to kowa ya taru ya ba da gudunmawar shi a tsaye da bala'i, tunda Allah ya haɗa zama guri ɗaya. Amma kana da wannan aƙidar, mutum na da wannan aƙidar, ya ce bai yarda da musulunci sai na Abubakar ba, kuma ka ce wai ka kira ni taro wai in zo wai mu haɗa kai da shi kuma akan addini. Akwai ma renin wayo da rashin sanin ciwon kai a ciki. Alfazazi cewa i ala fatadana al-khalqu duna irtifa'ihi faman najmu illa waqi'un an yafa'ihi. Sai ce fa amma man ista'asa fa nahbu misa'ihi. Sai ce subatuhum. Me yake nufi da subatuhum? Jama'atuhum almutafarriqa, jama'ar sahabbai ko jama'ar annabi wacce take warwatse, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfuru subatin aw infiru jami'a. Subat shine waɗanda suke warwatse. To subatuhum, jama'ar annabi wanda suke warwatse, ya ce kullifat bittiba'ihi, ai an hada kansu ne saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa jam'u rasulillahi la yatasha'asu, taron jama'ar annabi wanda bin annabi ya haɗa su to ba za su watse ba. Amma idan ba bin annabi ya haɗa al'umma ba, wala ko an haɗu sai an watse. Dama haɗin kai aka haɗa ai. To wannan kaga yana maganan cewa ina maganan certificate ɗin na ce an ba su habbi yan aljanna ne, a nuna mai kaza kaza. To bari ka ji maganar da tafi wannan muni ma da yake yi, bari ka ji.
Aisha munafuka ce almudana min fawqi sab'a samawat. A sama Allah ya ce mana ita mai laifi ce.
In tatuba ila Allah faqad sabat.
Kaga Aisha munafika ce. Matar manzon Allah fa, wacce annabi ya koma zuwa ga Allah yana tsakanin kirjinta da cinyoyinta. Yau dan shi'an da aqidarsa yana kallon wannan matan munafika. Duk wanda kaga bai fito ya faɗa ba, ƙarya yake, sirri taqiya ta hana shi faɗa. To wai kuma yau wai shine zai zo wai ai kowannen mu nan a matsayinsa na magidaci da yake da iyali, kowa ya sani akwai abin da a yi ma iyalinka gara a yi maka. Haka ne? Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana duniya, akwai abin da shi in kama yana iya kawo da kai, amma an kai ma iyalinsa ba zai iya haƙuri ba. Shi yasa hadisatul ifki da ta faru da aka yi matan manzon Allah ƙazafi, ai manzon Allah da ya zo ya hau munbari a masallaci cewa yake yi: manya azuruni, wa zai ɗaukan mun mataki marrajulin balaga azahu fi ahli baiti, akan wani mutum wanda cutarwarsa ta kai ga mutanen gidana. Yanzu kaga wannan yana ce mata munafaka almudahana. Bari ku ji maganganunsa.
Babu inda Allah ya tuba a ɗabi'an Alƙur'ani, in wani yayi laifi ya tuba, Allah yana faɗi Alƙur'ani. Babu inda Allah ya faɗi tubanta a Alƙur'ani. Ya faɗa mana karkace zukatansu dawowa ba aya.
Ya yi amfani da kalman saga. Allah da ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum, su suna fassara shi muguwa fassara. Alfazazi yana faɗa a cikin ababen da yake ainihin wato faɗa, yana faɗa cewa mahabbatuhu dinun zaka wa khaliqatun wa madahi li haqqil hubbi fihi haqiqatun satudza bihi nafsun ilayhi mashuqatun. Sai ya ce sanaya sana'i in zahabtum war rasu, sai ya ce fa aqsim alal jadwa falasta tuhannasu. To da ya zo yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya zo inda yake cewa madihu suwal muktari bil aqli ya'bathu wa aktsaruhu jahalun bihi al mar'u yarfusu. Sai yake cewa wato fasiru bi madhil hashimiyya wa haddisu. Har ya zo inda yake cewa yafusu bihil musgi lahu wal muhaddisu. Mai yaban yafusu bihil musgi, wanda ake yaban manzon Allah yake karkata zuwa gare shi da mai ba da labari. To kalman asga yusgi, akan ce asga ya karkata. To da ka fassara cewa in tatuba ila Allah, idan kuka tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukum, ana nufin zuciyarku ta karkata zuwa ga alkhairi saboda tuba alheri. Tunda in ta tuba sharadi ne, dole kuma yana da buƙatar jawabin sharadi. In ta tuba ila Allah faqad sagat qulubukum, in shi'a sai suke fassara wai zuciyar matan annabi ta karkata zuwa ga kafirci saboda mugun nufi akan matan manzon Allah. Haka fa suke fassarar nan fa. To bari mu ci gaba da yin shi kuji abin da yake
Kuke kawo muna. Saboda haka munafuka ce, in bata daina munafucin ba, ta ci gaba da wannan kulle-kulle da gaba ga da Fatima Zahra da Imamu Ali da iyalan gidan manzo Allah da wannan mutum munafuka ce. Ba ruwan Allah da kawada, ko shi yana ganin addinin bai babu Aisha, to shi ganin haka munafuka ce, ba ita ba uban ma munafiki ne. Sai ne wannan shi ne, ba wai son rai mun ba ne.
Wanda munafika ce, ba ita ma munafika ba ce, ubanta ma munafiki. Wannan fa ita ce aqidar Shi'a ba. To shi yasa sai kai mamaki a zo ana maganar annabi da kare mutuncin annabi, wai sai kaga wadan Shi'a wai hadda shi shine wai cin danko hadda su kaza. Eh, bari mu ji.
Ba makwabciyar mu bace, ba ɗan garin mu bace. Kin Ahlul Bait sai take Allah mu da ita, shine dalilin mu. In ya iya kawo dalilin ba makiyar Allah da manzan Allah ba ne, kenan muna iya magana da shi. Amma inda iyawa ya bari mu tsinan naci. Wannan shine.
Kun ji fa? Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sammai babu ginshiki. Billahi allazi wannan aqidar da yake faɗa cike take da littattafansu. Kuma na rantse maka da Allah duk ɗin shi'an da kaji ya ce ba haka ba ne, sai dai taqiya ya sa ya ce maka ba haka ba ne. Wai wanda yanzu yau yake kallar matar annabi a matsayin tsinanniya la'ananniya, ubanta munafiki, ita ma munafika ce, wai yau shine wai zai kinkima rauni saboda kawai an rena addini a Najeriya. Ka gan shi wai an ba shi dama wai a saurare shi, wai ya zo kare annabi.
Saboda tsabar.